KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان.
Wa ma ilmi, mi ai ilmi na, ayya ilmin li, wala ilmi gare ni, bima kanu, ina mi ai ilmi na ga abin da suka aikatawa, saboda abin da suka aikatawa. Ina cewa sun biyo ni na saboda wani biɗar dukiya ko saboda wani biɗar ɗaukaka, ban san abin da a cikin zuciyarsu ba, sun yi imani. Abin da a zahiri aka ce mutum shi, ba a ce ka binciki abin da a baɗini. A litawakku'i, don sauraren malin sun ka biyo ka, aw rif'atin, ko ɗaukaka. Wani zaruwa ƙala ya ce wa ma ilmi, menene ilmi na, ayyu ilmin li, wani ilmi gare ni, bima kanu ya'maluna, da abin da suka aikatawa, ai li ajlihi, in ce saboda shi na sun ka biyo ni, hatta aqula, balle in ce inna ma amanu, sun yi imani na li garadin, saboda wani garadi dunyawi, saboda wata buƙata ta, balle in ce sun yi imani na saboda buƙata abin nan na duniya. To mi a ilmi na ga wannan, ina ni sani? Wa ma alayya ko illa al-hukmu ko bil zahiri. Ba abin da a bisa gare ni sai in yi hukunci da abin da a bayyane. Wallahu yatawalla sara'ira. Wallahu, Allah, yatawalla, shi ga jibinta, as-sara'ira, asirrai. Ko mina na ka bi abin da ka gani zahiri, da shi haka aiki. Allah shi ka jibinta abin da a ɓoye, asirrai. Kama ƙala awara ya ce, in hisabuhum illa ala rabbi. In hisabuhum, bincike, wato hisabin su bai zama illa ala rabbi, sai bisa ga Ubangiji na. To Allah shi ke musu hisabi, wannan abin da a ɓoye ban sani ba. Wa huwal muttali'u, Allah shi ɗaya mai tsinkaya, ala dama'ir, ga zukata. Shi ɗaya ga leƙe abin da a cikin zukata, ya san asirin zuciya, da gaskiya ta kai ko ba da gaskiya ta kai ba. Don haka ni ban cikin waɗanda ka cewa na san abin da a cikin zuciyarsu. Wa huwal muttali'u, Allah shi ɗaya mai tsinkaya, mai leƙe, ala dama'ir, ga zukata. Wa yujazihim, kuma shi zai saka musu. Saboda haka don talakawa sun biyo ni ku ce abin nan, ba ku tare da ni. Dama su duniyar da suka kallo. Law tash'uruna, da kun sani, da kuna sanin haka, la alimtum, da kun san haka, la alimtum, da kun san zalika, wancan abin da ka faɗa muku. Au koko da kun san cewa abin ga da na faɗa muku, cewa shi ga shi zahiri mutum ka aiki, bai aiki da abin da a ɓoye sai in ya bayyana. Aw ma ibtum, ko da kun san abin da a ɓoye da ba ku aibanta, ma ibtuhum, da ba ku aibanta su ba. Walamma kana qawluhum anu'minu laka wattaba'aka al-arzaluna yastad'i tardahum ajabahum bi qawlihi wa ma ana bi taridil mu'minin. Ba su ansa da cewa ni ban korar mu'minai. Lokacin da qauluhum, zancen su, anu'minu laka, muna imani gare ka, wattaba'aka al-arzaluna, alhalin makaskantan mutane suka bi ka, talakawa biye da kai. To wannan magana ta su yastad'i, shi na kiran tardahum, shi kore su sannan su taho wajen shi Annabi Nuhu. Ajabahum, sai ya ba su jawabi bi qawlihi, tunda magana suna nuna a kore su, ya ce wa ma ana bi taridil mu'minina, ni kan ban koran mu'minai, ban zan mai koran mu'minai ba. Ashe kenan maimakon ya ce wa ma ana bi taridihim, sai kawo zahiri wajen mulmari lamiri, saboda a nuna kenan wanda adda imani mumini, to babu wata hanya ta cewa a kore shi. To shi yasa ana kawo zahiri. Wa ma ana bi taridil mu'minina, ni kan ban zan mai koran mu'minai ba. In ana, ma ana, ni ban zama illa nazirun, nafiyata in. In ana, ni ban zama, ma ana, ni ban zama illa nazirun, sai mai gargaɗi kawai nake. Iyaka ta in gargaɗi. Mubinun, mai bayyanannen gargaɗi, bayyinul inzari, mai bayyanannen gargaɗi, iyaka ta ke. Qalu la in lam tantahi.
قالوا لئن لم
Manzanni mu ko sai mu wa'azu da wannan. To shi yasa aka ɗan ƙirƙiro kissa ba a kawo ta cikakka ba, saboda wani wuri an kawo ta cikakka, yanzu na ba sai an kawo ta cikakka ba. To shi amma ma'ana kawo ta nan ba abin da ba cikakken kissa ba. A dai kawo farko da ƙarshe. Farko dai gashi an aiko shi. Abin da ya faru bayan an aiko shi, ga abin da sun kai mai mutane. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka lallasu, sai ka soce bakin ciki, ba kai dai an kawa ba. To shine abin da duk an kai ma, to an yi musu. Wa ma ana bi ɗaridil mu'minina. To mu je. Qalu, suka ce, la in lam tantahi, wallahi in baka hanu ba, abin da suka ce wa Annabi Nuhu kenan. In baka tubu ba ka bari ka hanu, ya Nuhu, ya kai Nuhu, amma taqulu lana, in baka bar abin da ka faɗa muna ba, in baka hanu ba, amma taqulu, ga abin da ka faɗi lana gare mu, la takunanna, wallahi za ka kasance minal marjumin, daga abin jehewa, bil hijarati, da duwatsu. Jehe ka za mu yi. Ka ji abin da aka faɗa ma annabawa. To miya na za a faɗa ma kai? Ka ce an walakanta ka. An walakanci kai, in dai girman addini gare ka, dole ka yi haƙuri. Abin da ka faruwa ke. Ka gani? La takunanna, wallahi za ka kasance minal marjumin, daga cikin waɗanda aka jehewa da dutse. Za a jehe ka. Marjumin bil hijarati, za mu jehe ka da duwatsu. Hadha da'bul jahil mahjuj. Wannan shine al'adar jahili wanda aka hujjace. In duk jahili aka hujjace shi, to faɗa ne zai jayo. Yanzu ayi faɗa. Ayi faɗa. Da duk ka hujjace jahili, yanzu kan faɗa zai. Shi na malam ya ce wannan shine al'adar jahili al-mahjuj. Wa hadha da'bul jahili, wannan shine al'adar jahili al-mahjuj wanda aka hujjace. In duk kai jayayya da jahili ka hujjace shi, to al'ada ta yanzu kan jayayya za, faɗa za a yi. Yanzu faɗa za a yi. Don ka ji ya ce, kai za mu jehe ka. Wallahi mu yanzu za, shi ke nan daɗa an ɗauki hauka. Al-mahjuj wanda aka hujjace. Suka ce, kai za mu ko dai mu jehe ka ko mu yi taimami miyagun kalamai. Dan ya hujjace su. Yanzu sun jawo faɗa ne. Shine al'adar jahili, in ji mallam, wanda aka hujjace. Bai komi sai jawo faɗa. Qala rabbi inna qaumi kazzabun. Sai kai ƙara ga Allah. Qala Nuhun, Annabi Nuhu ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inna qaumi, dahir mutane na, kazzabuni, sun ƙaryata ni. Ka ji abin da sun kai min. Ka aiko ni sun ƙaryata ni, sun ce ƙarya ni kai. Bima arsaltani bihi, sun ƙaryata ni cikin abin da ka aiko ni da shi. Izharun bima yad'u alaihim bi ajlihi. Izharun bayyana wa na bima yad'u, da abin da suke kira alaihim gare su, li ajlihi, saboda shi. Wa huwa, wato ya bayyana ƙaryata shi da aka yi, shi ne ya bayyana. Wa huwa takzibul haqqi, shine ƙaryata gaskiya. La tahwifahum, ba tsoratashe su ba. La tahwifahum lahu wa azabu. A shi damuwa ta yi ƙaryatawa da aka yi. Wai ba don tsoratarsuwa da sun kai mai sun kace za mu je yi ka. Shi ba shi na yake kai ƙara ba. Ya ce qala rabbi inna qaumi kazzabu. Kaga ba ko shi ƙaryata shi sun kai ba, har cewa sun kai za su je shi da duwatsu. Kai za su je shi da maganganu na zage-zage. To abin da ya kai ƙara dai, damuwa ta yi ƙaryata shi, ba jehe shi ba, ba miyagun maganganu sun ya dame shi ba. Kun gani haka aka yi haƙuri kenan ko? Kana babban mutum, kai haƙuri, duk maganar da aka faɗa ma. Kai haƙuri, ji annabawa da an kace musu. Har jiwa ma an yi musu dai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuka gani shi kai ne an jehe shi wani wuri da ya tafi. Akwai inda an ka jehe jiwa. Har an karya mai haƙura. Jini ya hito. To don haka ina abubuwan nan da aka yi mai duk annabi na ba, Allah subhanahu wataala yana ba da labari ga annabawa da suka gabata. Kaji wanda sun kace suna jehe shi. Kaji wanda sun kace. Kai Annabi Nuhu ya kai wajen iya sai ka gane shi nan ai da sai mutum shi wa ɗani abin nan wasiya. Ka gane shi nan ko baya ga nan kakka yadda ka bi shi. Ko baya nan. Kakka yadda da tsohon ka ko baya nan. Har wani ya ce, a ai ba bari ka ga abin da zan yi mai. Tun kana nan. Ya ɗauki ice ɗaya bugi Annabi Nuhu.
To mina na ba annabawa, mi kaka so a yi ma kai? Ka ce wai an wulaƙanta ka. Wani wulakanci? Akwai kamar annabawa ga Allah? Babu. Sun yi kowa girma ga Allah. Ba abin da ba a yi musu. Saboda haka hankuri ɗaya za a yi. Balle wanda ya ce zai iya da addini kam. Shi kan lalle sai ya hankuri. Nan waɗanda suka gani annabawa irin mujaddidai su Shehu Usman, ba abin da ba a yi musu. Ba abin da ba a faɗa musu. Dole sai suka yi ta haƙuri, sun san Allah na suka wa aiki. Amma ka ce sai na rama, ni aka wa haka. To ai ba aikin ka toyi ba. Bar mu Allah ɗaya shi ma. To shi na ya ce, ya Allah, mutane na sun ƙaryata ni ga abin da ka aiko da shi. Shina son shi bayyana wato bima yad'u alaihim li ajli, da abin da shike kira a kansu li ajli, saboda shi, huwa takzibul haqqi, ƙaryata gaskiya yake son shi kai ƙara ga Allah. Ba wai tsoratar da shi da sun kai ba za su je shi ko wahalar sai da suka yi, cutar sai da suka yi. Ba shi ya kai ƙara ba. Waftah baini wa bainahum, ya Allah, kai hukunci tsakanina da su. Waftah hukum baini wa bainahum. Shi a cikin kalmomi waɗanda a abin daga Qur'ani, kuma Malam Allah ya kawo su kyau. Ga kalmomi, kaga waftah. Saboda haka ba larabci ya fassara Qur'ani. Sai an bi, ko kana da shi kuma sai ka bi mufassiri. Kaga waftah in ka ce kai ka fassara da kanka, kaka za a yi? Bai ta ba. Wani larabcin ka za ka bashi. Saboda haka ba a fassara Qur'ani ba da abin da magabata sun fassara. Kowane shina da isnadi ne har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane ka gani. Yasa ga Malam Abdullahi ka auka za auka. Tafsirin nan duk an so su ga sahabbai, an so su ga manzo, shi ɗaya ka fassara. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ya ce mishi, wa abin mu za mu ma bayani. Summa inna alaina bayana. Shi ko annabi shi Allah kai mai bayanin Qur'ani da kai. Shi ko annabi shi kawa duniya bayanin Qur'ani. Saboda haka ba shi yiwa a fassara Qur'ani ba da isnadi ba wanda ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan masu rubuta tafsiri isnadi na suka shaye. Shi kawo ga hitinar da muke ciki, wanga shi kwasa shi na, wanga shi kwasa shi na. Kowa shi tashi fassara. Sai a lalace. A koma ga fassarar mutaqaddimi. Ya an yi saɓani. Me sun ka fassara? Su Mallam Abdullahi duk a dubi fassarar su. Sai a bar jidali. Waftaha baini wa bainahum. Ka yi hukunci tsakanina da su, fathan hukunci. Bi izharil haqqi wa izhaqil batil. Da bayyanar da gaskiya da tahiyar da ƙarya. Wa najjini, ka tsarsan. Wa man ma'i, da waɗanda aka tare ni, minal mu'minina, na mu'minai. Min qasdihim, ka tsarsan daga manufarsu, abin da suka ni gara. Aw shu'umi amalihim, ko mummuna aikin su, ya Allah, ka tsarshe da shi. Don shu'umanci, in kana tare da mutum mai mummuna aiki, ko dai kai mai wa'azi shi bari, ko ka ƙaurace mai in bai bari. Saboda in musiba ta sauka, in mutum na mugun aiki kana tare da shi, ko baka yi ba tare da kai za ta gamewa. Sai an ce lahira a bambanta. Saboda haka an ka ce ku yi tsoron fitina in ta sauka ba ta keɓe wanda ya laifi ɗaya, har da wanda bai laifi in kuna tare. Har da jariri sai ta sama. Bai ji bai gano ba in musiba ta taho. Saboda ƙaurace ma abin da ka jawo fitina a kai. Saboda haka a yi mai wa'azi ko a ƙaurace mai, ko musiba ta sauka ta game ku duka. To shi na ya ce, au shu'umi amalihim, ko kuwa tsarshen daga mummuna aikinsu. Wato mummuna aikin da suka yi kar ta shahe ni ma. Wa anjaynahu, sai ko Allah ya ce mun ka tseratar da Nuhu.
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce fa anjaynahu, mun ka tseratar da Nuhu, mun ka kuɓutar sai, mun ka tseratar sai, wa man ma'ahu, da waɗanda aka tare da shi, fil fulkil mashhun. Kaga duk an nade An naɗe duk abin nan, kissa ba a kawo ta gaba ɗaya ba, saboda manufarta dai a wa annabi lallashi, sannan kuma mu ko mu saurara mi ka faruwa ga wanda ya bijire ma abin da Allah ya aiko, mi ka faruwa daga ƙarshe. To duk shi a karantarsuwa. Fa anjaynahu wa man ma'ahu, muka tseratar da Nuhu da waɗanda aka tare da shi, fil fulki, cikin jirgi, al-mashhuni, wanda aka cika, gulbin da aka cika, al-mamlu'i, wanda aka cika, minan nasu, ga mutane. An cika shi da mutane, wal hayawan, da dabbobi, wa ɗayri, da tsuntsaye. Thumma aghraqna ba'dul akhir baqi. Sa'annan muka nutsar da albaqi na waɗanda sun ka saura, ba'du, bayan haka, bayan mun tseratar da waɗannan. Ba'da inja'ihim, bayan tseratar da annabi Nuhu da mutane da dabbobin da aka sa da tsuntsaye. Muka tseratar da shi min qaumihi, daga mutane ne, al-kuffari, kafirai. Inna fi zalika la'ayatan, Allah ya ce haƙiƙa, inna dahir la'ayatan, akwai aya babba. Akwai babban aya wadda ka gwadin girman Allah ga halakan mutanen nan na annabi Nuhu lokacin da aka yi tufanu. Shina nuna wani irin girma na Ubangiji. Sanda aka yi tufanu nan, duk wanda bai shiga jirgin nan ba ya mutu. Kowane na, in dabba in ni. To wannan shina gwada muna, shina gwadin girman Allah. Akwai aya babba wadda ka gwada girman Allah. Inna fi zalika la'ayatan. Inna dahir la'ayatan, akwai aya babba fi zalika, cikin wannan da tseratar da shi annabi Nuhu ɗin da yayi, Allah yayi, da waɗanda tseratar da mutane, aya na ga waɗanda baya. Duk wanda bai bijire ma a littafin da Allah ya aiko, to ya zan aya gare shi. Sannan aya na ga gwadin girman Allah. Sha'at, wannan aya ta watsu. Wa tawatarat, ta jeru. Wala qissata ashharu min at-tufan. Babu wata kissa da ta yi shahara daga ruwan tufan. Ta shahara ƙwarai, an ji ta. Wa ma kana aksaruhum mu'minin. Allah ya ce mahi yawan su ba zan mu'minina, masu imani ba. Mahi yawan su ba su gaskanta ba. Mahi yawan jama'a annabi Nuhu. Bal aqalluhum, mahi ƙarancin su yayi imani, 80, mutum 80 ɗaya samu. Duk 40 maza, 40 mata ko? 80 ɗaya samu. Shekara ko dubu gaira nawa? Gaira 50. Shina wahala. Shekara dubu gaira 50. Duk shekarun ga cikin wahala shi. 70 aman illa?
Illa 50 aman.
Illa 50 aman. Ni ala an gaji. Alfa sanatin. To shi yasa haka sanatu, duka ji sanatu ga Larabci, shekara ta ta wahala. Amu ko shekara ta ta sauƙi. To shi alfa sanatin ɗin ga 900 ko da 50. 950 ko shekara 950. To 900 ga cikin wahala ne. Shi yasa aka yi amfani da sanatu nan. Shi ko amu ɗin ga aka ce illa 50 aman, saboda su ɗaya samu sauƙi. Aka yi amfani da amu nan. Shi Abdullahi ya kawo wannan misali cikin littafin tafsir. Ya ce amu sanatu shekarar wahala ta. Amu ko shekara ta mai, dukkan shekaru muka cewa mu ga Hausa. Amma ga Arabiya suna da bambanci. To kaga aka yi amfani da sanatu don wahalar da ya yi shekara 900. 50 aman na ya samu sauƙi, shi ko aka yi amfani da amu. To duk cikin wahala.
Inna rabbaka.
Inna rabbaka ko? Qala, inna rabbaka. Wa inna rabbaka, dahir Ubangijinka, lalle Ubangijinka lahuwal azizu, shine marinjayi. Wannan yana nuna Allah shi ɗan marinjayi, ya buwayi kowa, ya buwayi komi. Komi ya gani sai dai Allah ya ƙyale ka don wata hikima. Amma Allah ya buwayi komi, ya rinjayi komi. Ar-Rahimu shine mai tsananin jin kai. Kazzabat Adun al-mursalin.
كذبت عاد المرسلين. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما
Hudu, lokacin da Hudu ya ce musu, ala tattaquna, shin ba ku jin tsoron Allah? Ku yi imani da ni manzo nake, ku bi ni ga abin da Allah ya aiko ni. Inni lakum rasulun amin. Inni da ni rasulun manzo nake lakum gare ku, kuma aminun amintacce. Ina da aminci a cikin ku. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku da'anta min, ku bi ni ga abin da nake umurnin ku da shi. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba ni roƙon ku min ajrin wata ƴar jinga alaihi ga idan manzancin ga, balle ku ce don abin da nake ansa hannunku na. A'a, in ajriya, ni lada ta ba ta zamo ba illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin talikai. Allah ɗaya zai biya ni lada. Atabnuna bi kulli ri'in.
أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين. فاتقوا الله وأطيعون.
Annabi Hudu ya ce musu, atabnuna, kuna gina, bi kulli ri'in, ga dukkan tudu, kuna gina ayatan alama babba, wato gina, bina'an gina. Ko? Ya gaba. Alama, alama lil marati ga masu wucewa. Ta'abasuna, kuna wasa bi man yamurru bikum, daga wanda ka wucewa da ku, wanda ka shuɗa ku. Wato kuna gina, kuna gine-gine, wato bi kulli ri'in, ga dukkan wuri maɗaukaki tudu, makanin murtafi'in. Aw bi kulli dariqin ayatan, ko ko kuna gine-gine ga ko wace hanya. Ta'abasuna bi man yamurru bikum, kuna wasa da waɗanda ka shuɗa ku. Aw ko ko ga wata fassara, atabnuna ayatan ɗin nan zan qusuran, benaye, gidajen abin nan manya-manya, abin nan benaye, soraye. Taftakhiruna, da kuka alfahari biha da ita. To shine an matsala ai alfahari. Kai gida don alfahari. Ko da halalin ka na, in ka sa alfahari ciki da nuna isa, to daɗa an shiga wani hali kuma. Don a gani kai alfahari da mutane. Au taftakhiruna, kuna alfahari biha da ita, kila an ce yabnuna, suna gina alama, alamomi tiwalan masu tsawo, ala ɗariƙi ga hanya, abasan don wasa. Waftikharan don alfahari bi zalika da wannan, ba don masu wucewa su cinke wuri su gane hanya ba, a'a, don alfahari ɗaya suka yi, su biyo hanya suna ginaye manya-manya. To shi a abin zargi nan, a gina ginaye manya-manya masu tsada, manyan gidaje, amma ba a mutuwa. Can wani wuri awa da ya ce kuna gina ka annakum takhludun ga can tahi. Allah ya ce awa dai dawama za ku yi. Wani malami ya ce ya je Dubai ya ga wasu gidaje, gidaje manya-manya, ya ce, wai ko mutanen ga sun san ana lahira? Anya, ya za ka to kai gida haka mai tsada? Awa baka san ƙasa za a saka ba. Kai gida gwargwadon abin da kai saura kai ka ba Allah. Ga infaki, ga cisuwa. Kila kana da ƴan uwan da a cikin yunwa, ko baka da ƴan uwa akwai talakawa. To ya za ka to kai gida a ce biliyan kaza, biliyan kaza? Duk shi abin zargi da aka yi nan. Ka allakum takhludun. Awa dai dawama za ku yi, shikenan ba a zuwa ko ina. Ina ce, taftakhiruna biha, kuna alfahari wanga gina, a ce, dama yana cikin alamar tashin kiyama. Manzo Allah ya ce za a to a ta gine-gine, wanga ya nuna nashi yayi na wani, gidan wani yayi na wani, ana alfahari. Wani ɗaya na daga cikin alamomin tashin kiyama, in ji manzo Allah. Ya ce amma tashin kiyama kan Allah ɗaya san lokaci. Amma dai akwai alamomin da aka gani. A to ana gine-gine, ana gine-gine na alfahari. Ni na yi ka gida, na yi ka gida. To, shine.
Allah ji kan malam, wata ran na ziyarci Sheikh Mahmud na Karasawa. Sai ya ce idan mutum ya gina gidan sama, wutar banza.
Wutar banza.
Wutar banza.
Wutar banza. Ai ka san ai a canza wani makarantar. Makarantar da talaka. Wasu sun ce za su yi babban makaranta sha, a Allah ku. Na gode. Ai ni da ya ta zan yi. Wannan ba mu kawai ya, wannan ba mu ya. Manya. Wabtihalan bizalika.
Wa tattakhizuna masani'a, kuna riƙa masana'antayye, masani', wato ma'ahizal ma'i, wurin riƙa ruwa inda aka tara ruwa ƙasa, min tahtil ardi, ƙarƙashin ƙasa. La'allakum takhluduna, la'alla na tuwa da ma'anar ka'annakum, ma'anar ka'anna gare ta. La'allakum takhluduna, kamar dai dawwama za ku yi fi duniya, cikin duniya, la tamutuna, kamar ba ku mutuwa. To shi abin zargi na. Wa iza baɗashtum, idan kun kai damƙa, shi abubuwan da suka yi mutanen Hudu, suna gine-gine na alfahari. Sannan kuma in sun ka damƙi mutum bi darbi sauɗin, da bugun kuru, suna mai bugu na bulala, au ƙatali ko kashi, au ƙatalin bi saifin ko kashi na abin nan, takobi. Baɗashtum jabbarina, sai ku yi damƙa jabbarina, kuna masu girman kai. Babu tausayi, babu jinƙai. Mutasallidina, kuna masu salladuwa. Min gairi ra'afatin, babu jinƙai. Kuna bugun mutum ko jinƙai ba ku tausayi ne. Wala qasda, ko? Min gairi ra'afatin na. Wala qasdi adabin, kuma ba wai kuna bugu ne da nihin ku ladabta shi ba. A ladabta mutum saboda ya saba. Ana yi saboda ya saba. Shari'a ta yarda da wannan. Amma ba don shi da ya husata ku wai. Ku ya husata. Saboda haka sai ku yi mai kamu. In kun ka kama shi, ku sa jabbaranci. Ku ta bugu ne a zai mutu. Cikin ɗabi'ar da suke. Wala nazari, ba da dibi ba fil aqibati, ga ƙarshe. A yi ta yi mai bugu in mutuwa ya mutu, ba a damu da ƙarshen bugun ba. To duk dai Annabi Hudu ya tsoratar su su bar haka. Kuma ba don ladabi suka bugun gaba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Bi tarki hazihil ashiya, da barin waɗannan abubuwa. Wa ati'uni, ku yi min da'a, fi ma amurukum bihi, cikin abin da nika umarnin ku da shi, abin da nika horon ku da shi, ku yi min da'a. Wattaqul ladzi amaddakum.
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Wattaqul ladzi amaddakum. Annabi Hudu ya ce musu, jama'a te, ku ji tsoron wannan da ya ƙara muku ni'imomi, banda ni'imar da ya muku wagga ta halitta, ya ci gaba da ni'imomi, shi na ba ku ni'imomi, ku ji tsoro ne. Ya muku maddi, imdadi bi in'amin, da ni'imomi alaikum, akan ku, ya muku ni'imomi, bima ta'maluna, da ni'imomin nan da kun ka sani. Thumma fassalahu, sa'an ya rarrabe ni'imomin nan bi qawli, amaddakum bi an'amin wa banin. Allah ya muku ƙarin ni'imomi, an'amu, wato dabbobi na irin na ni'imomi haka, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, ku yanka ku ci. Allah nan da ya muku haka, ku ji tsoro ne, wa banina, da ɗiya maza, ya ba ku ɗiya maza kuma, to ku ji tsoro ne. Wa jannatin wa uyun, Allah nan da ya ƙara muku jannatin, gonaki, wa uyun, da maremari, ga su nan gonaki iri-iri daban-daban da marmaro ga su nan. Thumma akhbarahum, sa'an ya ba su labarin annahum in lam yamtasilu. Bayan ya yi musu wa'azi, ya ce, idan ba ku bi abin da nace ba, idan ba ku bi, wato ba ku aikata abin da nace ba, yulhiquhum azab, yalhaquhum azabun la yusafu bi qawli. Wato idan ba ku aikata abin da nace ba na tsoron Allah, kuka bar irin waɗannan saɓe-saɓen Allah, to azaba za ta riske ku wadda ba a iya sifantawa. Ya ce, to shi na ya ce, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Inni da ni, in ji Annabi Hud, akhafu, ina jin tsoron azaba yawmin, azaba yini azimin mai girma, yinin nan mai girma, shi na nan azaba adda girma, adda babban azaba. Ina muku jin tsoro, ina ji muku tsoron azaba babba fi duniya, tun cikin duniya ba. Idan mutum na saɓon Allah tun cikin duniya, Allah ka fara mai azaba. Musiba daban-daban. Saboda haka ba mu da wani magani yanzu illa tuba. Mu taru mu yi ta raki ga Allah, mu yi ta tuba, mu yi ta kuka, mu yi ta raki ga Allah, halin da muke ciki. Ai, in wani hali ya sami ɗan uwanka, ya same ka. Ya same ka.
Kuma kai ma baka san inda kai ba. Saboda haka mu tuba, kowa dai ya san abin da aka ce ma laifi ga Allah. A tuba da gaskiya. Allah raki yake son a yi. In an yi raki yanzu ana ganin ijaba. Amma Allah ba mu, Allah ba mu, ai ta yi. Kuma ana sabo ne. Allah ba mu kaza, ba mu kaza, kuma muna sabo. Kuma ba da niyyar tuba. To saboda haka babin tuba muke nan. Mu komo mu yi ta tuba ga Allah gaba ɗayan mu, da talakawan mu, da kowa da kowa, da wanda kowa ya tuba. Ba wai ka ce ai su wani adda laihi su, a'a. To shi mai laihi ga Allah kana cewa wani ɗaya da laihi, kai baka yi laihi ba. Wato ko shi rashin ladabi na. Kana ganin kai ba cikin laihi ne. Ai su wani sun ka jawo muna, mu duka mun ka jawo mu kanmu. Saboda haka mu tuba, Allah ba shi abu cikin wasa, Allah bai da wasa. Saboda haka abin da shi ga wani, to kuma ana karanta mana don mu jiya, ba wai hira ba. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ni ina ji muku tsoron azabar yini, babban azaba fi duniya, nan cikin duniya, wadda ka halaka ku tun cikin duniya. Wal akhirati, kuma an tai lahira akwai wata azaba. Qalu sawa'un alaina.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Qalu, sun ka ce saboda shakawa ta sami mugun kai. Ana mutum wa'azi kuma shi ƙara bijirewa. Sai suka ce sawa'un alaina musawin indana aw wa'azta, ko kayi wa'azi, aw lam takun min alwa'izin, ko baka cikin masu wa'azi, mu duk ɗaya ke gare mu, duk ɗaya, ko kai wa'azi ko kai. Subhanallah. Sawa'un alaina, duk daidai yake gare mu, musawi mai daidai ce na, yayi daidai inda na, ko kai ko kai. Aw wa'azta, ko kai wa'azi, aw lam takun, ko baka zama min alwa'izin, daga cikin masu wa'azi. Kamar yadda muka ce jiya, mai wa'azi kuma shi ko shi da sannu da sannu. Shi ji tausan wanda ya saba. Kuma ba wa'azi ake da tsanani ba. Zama haka awa abin nan, awa kai ka biya te, wanda haka wa wa'azi. Ka lallashe shi. Mun ce ko kalmar kahirci mutum ya yi gaba ɗaya dai, mujaddidi ya ce to lallashi ne aka yi. A aza shi bisa ga hanya, lallashi aka yi, a ji tausayi ne, a yi lallashi ne, a don shi karɓi musulunci, a nuna mai wannan hanya, kalmar nan wata kahirci ta, amma bisa ga lallashi ba, don shi karɓa. Ba wai tsawa za a yi mai a ce ka kahirta, ka halaka, kaza kaza. To aw wa'azta am lam takun minal wa'izina, mu duk ɗaya na. To kaji duk bisa ga lallashin da yake musu dai, ya ku mutane na, ya qaumi, ya mutane na. A da Annabi Ibrahim ya abi, babana, ranka ya daɗe babana, yi hankuri babana, yi hankuri, ka yi imani babana. Haka dai, sa aw wa'azta am lam takun minal wa'izina aslan. Ko ka yi wa'azi ko baka cikin masu wa'azi, aslan hau hau ba ka yi wa'azi ba, mu ba mu damu ba. La nar'awi li wa'azika, mu ba mu komowa ga abin da muka yi ga wa'azin da haka, ba mu komowa. In hadha allazi nahnu alaihi, wannan abu da mu alaihi akai, in hadha allazi, wannan abu nahnu alaihi da muke akai, min addini, na addini, aw allazi ji'tana bihi, ko abin da ka taho mu da shi, bai zan komai illa khuluqul awwalina, al'adar mutanen farko na. Ai adatuhum, abin da muka iske ana yi kaka cewa bari al'adar farko, to shi musulunci kau da al'ada ne. Illa khuluqul awwalina adatuhum, ko kuma ga fassarar can au kazibuhum, ko abin da ka to, ko dai abin da muka yi al'adar na farko na muka iske, ko iske ubannai na yi, to don me haka cewa bari? To ashe taqaddum ga abu a ce ai magabata na yi bai zama hujja in dai ba alheri na ba.
Bai zama hujja. A diba dai a gani in ya daidai da sunna. Au adatuhum, ko ko al'adar mutanen farko na, wato abin da muka yi muna bari. Au kazibuhum, ko ko abin da ka kawo muna ai ƙarya ta. Ƙaryar mutanen farko na ka ɗauko ka kawo muna. Kai wa ma nahnu mu'azzabina. Kuma mu ba a yi muna azaba. Azaba da kace ana yi muna, wa ma nahnu mu'azzabina. Mu ba waɗanda aka wa azaba muke ba. Ala ma nahnu alaihi, bisa ga abin da muke bisa gare shi ba a yi muna azaba. La fid duniya, ba a yi muna azaba cikin duniya ga da kace tana iya musiba ta saukan muna cikin duniya ga ba a yi muna. Wala fil akhirati, kuma ba a yi muna azaba lahira. Subhanallah. Sun ture. Fakazzabuhu, sun haƙaryata annabi Hud. To kun ji, mun ji dai abin da aka ce mu bayan Allah. Fa halaknahum, Allah ya ce mu ko muka halaka su. Bit takzibi, da saboda ƙaryatawa nan da sun kai abin da mun kai musu tun nan duniya sai da musiba ta sauka musu. Birrihi sarsar, da iska mai tsananin bugawa. Ga su manya-manyan mutane, wanda ka san icen giginya suke. Amma wani iska ya taho sai cire su. Ya cire abin kan mutum, shi jiwa da shi. Iska ya taho ya halaka su tun nan duniya. Allah da kai ne kenan ya sauka musu musiba. Inna fi zalika la'ayatan. Allah ya ce inna dahir la'ayatan, akwai aya fi zalika cikin wancan abin da aka wa mutanen Hud. Wa ma aktharuhum, amma duk da haka mai yawan su ba zan mu'minina masu imani ba. Kaɗan sun kai. Wa inna rabbaka. Eh? To, akwai ƙala ko? To, wa ma kana aktharuhum, mai yawan su bai zan mu'minina masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal aziz. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahuwal aziz, shine marinjayi. Ya rinjayi kowa, ya buwayi kowa. Arrahimu, shine kuma mai tsananin jin kai ga mu'minai, shine musu jin kai. Kazzabat samudun mursalin. Mun kai ga sumuni ko? Ya, sumuni na gaba ko? Ko kuna sumuni? Eh?
Akwai sauran.
To, ɗan ja mana wanga ɗaya, ai sai mu kai ga sumuni.
كذبت ثمود المرسلين. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Insha Allah. To, kazzabat samudun mursalin. Samudawa sun ƙaryata manzannin Allah. Iz qala lahum akhuhum, lokacin da ɗan uwansu Salihun Salih, qala ya ce, ala tattaquna Allah, ala tattaquna, ba ku jin tsoron Allah? Wai in an ƙaryata duk aka aiko manzo sun ƙaryata, a sun ƙaryata duk manzanni. In manzo guda ka hisuwa, kace baka yarda da shi, to duk manzanni an ƙaryata. An hita musulunci. Inni da ni lakum rasulun amin. Shi yasa nan in manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya to karɓi musulunci, yayi imani da Allah gudana shi kaɗai ya cancanci bauta, yayi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine manzo, manzon Allah na ga ya yi imani da duk abin da ya aiko shi da shi, shi kenan ya gaskata duk manzanni, don duk ya to da gaskata su. Tunda kace ka yi imani da duk abin da Annabi ya to da shi, to duk abin da ya to da shi, cikin abin da ya to da shi ya gaskata duk manzanni. Allah ya faɗa mai wani manzo na, wani manzo na, to ka gaskata duk a dunkule. Qala lahum, inni lakum rasulun amin. Ko? To, sun ƙaryata Annabi Salih. Qala lahum akhuhum Salih, ɗan uwan Salihu ya ce musu, ala tattaquna, ba ku jin tsoron Allah? Inni lakum rasulun amin. Inni da ni rasulun manzo nake, aminu, amintacce lakum gare ku. Kun san dai aminu nake, duk kowane za a ce aminu nake. Don tun tashi na ni aminu nake. Don manzo misali ne ya to cikin mutane, da ɗai kun ji ta taɓa yi muku ƙarya ce a da ɗai. Sai ya fara musu da haka. Da ɗai akwai wanda ni ɗan zambata ce da ɗai. Har sun ce mai aminu kowane. Ce to Allah ya aiko ni. In ba ku yarda ba kuma da Allah ya aiko ni, kuka son a yi ku gani. Kowa ya kawo abin da ya fi son a yi. Sai a yi, ya zama mu'jiza.
Ya zama mu'jiza, mu'jizan nan ko awa Allah ya to ya ce gaskiya ne. To da ɗabi'a sauran uzuri. An gama. Inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa ati'uni, ku yi min da'a ga abin da nika umarnin ku. Wa ma as'alukum, kun ban roƙon ku min ajrin wata ƴar jinga alaihi ga iyar da manzancin ga da nake. Balle ku ce saboda abin da nika ansa gare ku. Shi yasa kaga magabata ko wa'azi za su yi, su Shehu Usman su abin nan, sai sun riƙa guzurin su. Ba su yarda da ka kawo musu abinci ba. Don sun to su faɗa ma abin da Allah ya ce. Saboda haka ba su yarda a kawo musu kyauta ba, ko a kawo musu wani abinci, ko a yi musu abin ga kwanciya da aka cewa, balle ka yanke musu rago ko alama.
Tana zama cin hanci.
Eh, ya zama cin hanci. A to na to in faɗa ma gaskiya kuma ya anshi abinka. Saboda haka su Shehu Usman sai sun tai da guzurinsu na kowa ba su ansa, kyautar kowa ba su ansa, abincin kowa ba su ansa. Irin ɗabi'ar ba abin nan annabawa suka taya da ita. Eh. Don kaga annabawa na cewa ba an shi komi gare ku. Ba ku biya ni ba, ba wani kyauta kun ka ban ba. Game da manzanci ne kai. Ma as'alukum alaihi min ajrin. Ban tambaya min ajrin wata ƴar jinga ko ƙaƙa take alaikum, alaihi bisa ga yadda manzancin. In ajriya illa ala rabbil alamin. Ni jinga ta bata kasance ba sai ga, wata zama ba sai ga ubangijin talikai, shi zai biya na lada.